Kamar yadda muka sani, kafin mu fara developing website ɗinmu, dole sai ya zamto muna da folder wanda za mu saka duka abun da ke cikin website ɗin. So farko za mu buɗe folder. Zan yi right click, zan selecting new, then what? Then folder. So bari in rubuta, let's say lesson, lesson, enter. So za mu je code editor ɗinmu, mun ce Visual Studio Code, ga shi nan. So za mu danna nan wurin, za mu ɗauko, za mu ce open what? Open folder. Za mu ɗauko folder ɗin kenan, ga shi nan lesson, za mu yi selecting ɗinsa. So bayan mun yi selecting ɗin folder ɗinmu, ga shi nan za mu ga ga sunan folder ɗin lesson, nan ma ya yi showing lesson. So yanzu abin da za mu yi shi ne za mu yi what? Za mu yi creating file a cikin folder ɗin. File ɗin zai zama, tunda muna so mu rubuta HTML ne, zai zama me? HTML file ne. So yadda za mu creating file ɗin shi ne za mu zo kan nan wurin, ga nan za mu ga new file, za mu yi selecting ɗinsa, za mu sa, let's say lesson 1. Na sa lesson 1. So wani file muke creating? Muna creating HTML file ne. So za mu sa extension ɗinsa shi ne zai zama mai .html. Sai mu danna what? Enter. Bayan mun yi creating HTML file, so yanzu za mu yi what? Za mu rubuta HTML structure ɗinmu kamar yadda muka yi. Za mu sa me? Za mu rubuta head. Kana zuwa nan wurin kawai ka rubuta HTML, zai ma showing. Za mu selecting what? HTML5. So kamar yadda muka yi bayani a baya, mun ce duka abin da muke so mu gan shi a cikin web page, za mu yi shi ne a cikin what? A cikin body. So yanzu duk abin da za mu yi, za mu yi shi a cikin body ne. Za mu ce body, a cikin body ɗin nan shi ne za mu yi duk abin da muke so mu yi. HTML yana amfani da tags ne. Tags ɗin suna da yawa, ba dole sai mutum ya haddace su ba, kawai in kana amfani da su yau da kullum za ka gane. Kaman in muka duba wannan head ɗin, wannan head ɗin da wannan shi ma tag ne, wannan shi ma tag ne, wannan shi ma tag ne, body ɗin nan da body ɗin nan shi ma tag ne. So tag ɗin suna da yawa. Yanzu kai ne za ka ba wa HTML file ɗinka, ka ce mai ga abun da kake so ka yi, za ka ba shi instruction kenan. Yanzu misali in ce ina so na yi creating button. So yadda zan yi creating button ɗin shi ne zan rubuta tag ne na button ɗin. Zan ce less than button, then what? Greater than. Kana gama rubuta less than button greater than. So in muka duba za mu ga tag ɗin guda biyu ne, ga wannan da wannan. So wannan ana kiransa what? Opening tag. Wannan ana kiransa what? Closing tag. So yanzu muna so muna ganin duk abun da muke yi a cikin body ɗinmu, ko kuma mu ce a cikin web page ɗinmu. Yadda za mu yi shi ne za mu danna right click ne, sai mu yi selecting what? Live server. So ga live server ɗinmu ta fito, za mu na kallon duk abin da muke yi. Muka duba za mu gani gashi nan ya yi creating button ɗin, amma babu suna a ciki. So idan muna so mu sa wa button ɗin suna, shi ne za mu zo tsakiyan sunan, tsakiyan open tag da closing tag, za mu rubuta abin da muke so. Let's say muna so mu rubuta submit. Muna gama rubutawa zai nuna, gashi nan ya nuna. Mun create, mun ce HTML file muna so mu yi creating what? Mu yi creating button. Tags ɗin suna da yawa. Misali ina so na yi creating paragraph, so zan faɗa mata ina so in creating paragraph. Ya zan creating paragraph? Shine zan rubuta less than p, p shine paragraph, greater than.
Ina so na yi creating paragraph, gashi nan na faɗa mata. So yanzu abun da zan rubuta a tsakiyan nan, bari in sa "I love programming." Ina gamawa zai rubuta. Kun ga wannan shine what? Paragraph. Sannan akwai headings, headings tag sun fara daga H1 to H6. Misali, zan ce zan creating heading ne. To yadda zan fara shine zan ce less than H1 greater than, zai cikata mini. Bari in ce lesson 1, lesson 1. Kun ga ya fito rubutu mai kauri ko? So bari in je H2, zan ce lesson 2, lesson 2. So kun ga na biyun bai kai na farko kauri ba, ko kuma ya zama ɗan ƙarami ko? So bari in ce H3 ko? Zan ce lesson 3. Wani zai tambaya ya aka yi na yi wannan ban rubuta less than greater than ba. Kawai kana, bari in ƙara komawa daga farko. In ka rubuta less than ɗinka, sorry, less than, ka ce H nawa ne? H3 greater than, ko kuma a greater than. Daga nan wurin za ka iya danna tab a kan kwamfutanka, ko kuma ka danna what? Greater than ɗin zai cikata maka. So zan rubuta what? Lesson 3. Kun gani bai kai na biyun girma ba. So bari mu je H4. Kana rubuta H4 kawai ka danna tab, shortcut kenan, tab zai rubuta ma. Mu je what? Lesson no? Lesson 4. Then H5, H5, ka danna tab, lesson what? Lesson 5. Ku duba, kun ga rubutun suna raguwa. So then H6, lesson no? Lesson 6, lesson 6. So muka duba daga H1 to H6, za mu ga rubutu suna what? Suna raguwa. So wannan shi p tag mun ce shine what? Paragraph. Ina so in rubuta paragraph zan yi amfani da shi. So in muka duba website, wani website haka, za mu ga daga kana kan landing page ɗin, za ka danna wani ɗan link ne sai kai ka wani page. To wannan ana ce mai what? Anchor tag. Shi kuma za mu ce less than a ne, sai what? Sai greater than, zai cikata mini. So a nan wurin nan za ka ba wa what? Link ɗin suna. Misali in ce Google, Google, Google. Gashi na rubuta Google, gashi ya fito amma bai zo a siffar link ba ko? So idan kana so ya zo a siffar link, za mu je cikin opening tag ɗin nan, cikin opening tag ɗin nan, kowa yana kallo ai, cikin opening tag ɗin nan zan yi space, zan ce what? Href, zan ce equals to, equals to, zai cikata mini. So a nan ne za ka rubuta, nan ne za ka rubuta ina kake so wannan link ɗin ya kai ka ko? So ina so ya kai ni Google ne, www.google.com. Kun ga yanzu ya canja da siffan what? Siffan link. Muka ga zai nuna alaman yatsa. Ina so ya kai ni what? Ya kai ni Google kenan. Kana dannawa zai kai ka Google in dai akwai data a buɗe ko? So muna following ai. Zan iya cewa ina so in yi creating list ne. So shi ma yana da tag ɗinsa. So list ɗin ya kasu gida uku. Akwai unordered list, shi tag ɗinsa haka yake. Za mu yi what? Less than ul greater than, zai cika mini.
So ba wai rubutu zan yi a nan ɗin ba kamar yadda na saba. So wannan yana faɗa mai ne, UL ɗin yana faɗa in yi creating unordered list. So a cikin tsakiyar nan ne zan rubuta list items ɗina. So yadda zan rubuta list ɗin shine, shi ma zan yi opening tag, shi ma tag ne. Zan yi open tag, sai in ce li, sai in ce what? Greater than, ko? So wannan ne list ɗin, yana nufin what? Wannan list ɗin unordered yana nufin me? Zai zo da bullet ne ba tare da number ba, ko? So shine zan bari in kwafi wannan, bari in je in ce ina son list ne na sunaye, ko? Bari in ce Ismail, bari in kwafa. Copy ɗin shine Control C ba, pasting kuma Control V. So bari in ce Ismail, zan ce Gombe, ƙara Control V, Ismail Gombe, bari in ce Hassan, Hassan. Ina saving. So kun gani? Gashi nan Ismail Gombe Hassan. So in muka duba za mu ga ya zo da bullet ne saboda what? Mun ce mai me? Unordered list. So akwai list ɗin, akwai tag ɗin da ba su da closing tag, only opening tag suke da shi, kaman break. Break shine yana amfani da what? Yana ba da what? Yana breaking lines ne. Misali, shi kuma tag ɗinsa haka yake. Za mu ce less than, sai mu ce br greater than. Mu duba za mu ga ya ɗan ba mu space. So ka so ƙara space ɗin, za ka ce less than, less than br greater than. Mun gani? Muna samu what? Mun sassamu space, ko? Wannan shine amfanin br. So nan ma ina so in samu space a ƙasa. Ina so in samu space, zan ce br, ko? Br kawai, then tab again, br then tab. So muka duba ga mun samu space, mun samu space, ko? So wannan mun ce mai what? Mun ce mai unordered list. So shi kuma ordered list, bambancinsa da unordered list, shi zai zo da number ne, zai yi numbering kansa, shi ne kawai bambanci. Shi kuma tag ɗinsa yana zuwa ne da what? Less than OL. OL yana nufin unordered list, so greater than. So shi ma a ciki ne zan yi listing ɗin items ɗina, ko? Misali, zan ce zan yi less than li greater than. So bari ce mathematics, mathematics, ko? Then what? Open list li, za mu ce physics, physics, then let's say chemistry, chemistry, sorry, chemistry. So muka duba ya zo da me? Ya zo da chemistry ba bai fito ba. Bari mu yi refresh mu gani. Yawwa, ga chemistry. Muka duba akwai wani ɗan akwai gap a nan wurin. Wannan shine amfanin wannan BR ɗin. So bambancin ordered list, shi yana zuwa da numbering ne, shi kuma unordered list yana zuwa da what? Yana zuwa da bullet ne kawai.